J Boy a gaban kotu bayan yunƙurin maka shi da aka yi na farko. Rahotanni sun tabbatar da cewar ɗaya daga cikin matasa ma'abota shafukan sada zumunta ya maka Aminu J Town Boy a gaban kotu da ke a yankin Nasarawa kan zarge-zargen da ya masa. Za ku ji ko menene ya haɗa su ɗaya bayan ɗaya. Kafin wannan, tun da farko idan za ku iya tunawa, ƙungiyar matasan Tijjanawa ta ba wa Aminu J Town Boy awa 48 don ya fito ya janye kalamansa da ya furta akan malaminsu, ko kuma su ɗau matakin doka na gurfanar da shi a gaban kotu. Sai dai har kawo yanzu, bayan awa sama da 100, babu wani motsi game da wannan al'amari. Amma a hannu guda an samu matashi Faruk ya maka Aminu J Town Boy kamar yadda kuke gani a gaban kotu kan zargin da ya masa. Kamar yadda kuke gani cikin zargin ƙarar da ƙorafin da aka shigar gaban kotu kan Aminu, suka hada da ɗaukan bidiyon matashin a TikTok, wato Faruk, da ya yi ba tare da izini ba. Kamar yadda kuka gani a sadara ta huɗu, yana mai bayyana ƙorafinsa na cewar Aminu ya ɗauki bidiyonsa a TikTok ba tare da izini ba. Kazalika ya wallafa bidiyon a shafinsa tare da ƙara yin bayani ko sharhi da ya faɗi maganganu a kansu. Haka zalika idan aka matso wannan sadarar, ya bayyana cewar Aminu ɗin ya zage shi cikin wannan bidiyon, ya yi ƙoƙarin ci masa mutunci. Haka zalika ƙorafin ya ƙara da bayyana cewar fa ya ma samu kiran waya daga wani mutum da bai san ko wane ne ba da yake ƙoƙarin yi masa barazana, duka bayan kallon wannan bidiyo, kamar yadda ya bayyana cikin ƙorafinsa kuma yake rubuce cikin takardar ƙorafin da aka maka Aminu a gaban kotu. To sai dai kuma bayan wannan maka shi da ya yi a gaban kotu ranar 22 ga watan nan na Afrilu shekarar 2026, Aminu J Town Boy ya sake fitowa cikin wani faifan bidiyo yana bayyana cewar fa babu wani tsoro ko nadama a tattare da shi game da wannan ƙara da aka kashi, domin kuwa a shirye yake. Kazalika kada a fasa tsakanin Faruk da shi Aminu. Tun da farko dai Faruk ya wallafa wani faifan bidiyo da yake korafi akan wasu jagorori, musamman ɓangaren tsaro, da aka ji shi ya wallafa hoto da bayanai da takardu, musamman na babban ministan tsaro a Najeriya Christopher Musa, yana korafi kan kisan sojojin Najeriya da ake a yankin arewacin Najeriya, tare da faɗar maganganu da kuma bayyana da kuma dukan ƙirjin cewar yana da hujjoji akan hakan, inda Aminin ya ɗauki wannan bidiyon shi ma ya wallafa a shafinsa tare da yin bayani na bayyana mamakin sa na cewar matashi Faruk ko da yaushe sai yana yunkurin bayyana kai mutane ƙara ko kuma yana da hujja akan wasu kalamai wanda ba lallai ne yana da wannan hujja ba, ko kuma ya dinga ikirarin kai mutane kotu da ba a taɓa ganin sanda aka yi zaman kotun ko kuma a hange shi a kotun ba, ballantana ma a sa ran zai yi nasara ko kuma za a yi nasara akan shi. Sai dai wallafa a shafukan sada zumunta yana ta bayanai makamancin irin wannan kamar yadda Aminin ya wallafa. Biyo bayan wannan ne shi kuma Faruk ya maka shi a gaban kotu, yana mai bayyana cewa abin da ya fi komai masa ciwo ma a ciki, daidai gabar da Aminu yake cewa fa Faruk din ya zo yana waɗannan bayanai ba lalle yana da hujja ba, wanda idan aka kama shi aka je aka rufe shi, su ne za su fito midiya suna "Justice for wane, justice for wane." Faruk ya bayyana cewar wannan kalmar ta yi matuƙar ci masa ciwo kamar yadda kuke gani har a cikin korafin da ya shigar. Koya za ta kaya? Suna ya fara Kabir Mai Tata.